Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa ana tattaunawa tsakaninta da jam'iyyun NNPP da PDP kan yiwuwar haɗaka gabanin zaɓen 2027 mai zuwa. Kakakin ADC ya bayyana cewa manufar yunƙurin shi ne samar da rayuwa mai inganci ga 'yan Najeriya, ba karɓar mulki kaɗai ba wajen APC. Yayin da ake ci gaba da maganar 2027, jam'iyyar ADC ta kafa kwamitin duba kundin tsarin mulkinta domin ƙarfafa dimokuraɗiyya da haɗin kai. Alamu na ƙara bayyana cewa wasu jam'iyyun siyasa a Najeriya na nazarin sake haɗuwa gabanin zaɓen shekarar 2027 da nufin ƙalubalantar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC. Wannan yunƙuri dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake tattaunawa a bayan fage tsakanin manyan jam'iyyun adawa a faɗin Najeriya. ADC na son haɗaka da PDP da NNPP. AIT ta rahoto cewa sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ADC na ƙasa, Bolaji Abdullahi, shi ne ya bayyana maganar haɗakar a Abuja, inda ya ce jam'iyyarsa na tattaunawa da NNPP da PDP domin duba yiwuwar kafa wata haɗaka. A cewarsa, manufar tattaunawar ita ce samar da tsarin da zai kawo sauƙi da kyakkyawar rayuwa ga al'ummar Najeriya, musamman duba da halin da ƙasar ke ciki a fannoni da dama. Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa tattaunawar da ake yi tsakanin ADC, NNPP da PDP na ci gaba, inda kowace jam'iyya ke bayyana matsayinta kan yadda za a gina haɗakar da za ta kasance mai fa'ida ga jama'a. Sannan ya jaddada cewa abin da jam'iyyun ke dubawa shi ne yadda za a samar da shugabanci na gari da manufofi masu ma'ana da za su inganta rayuwar talakawa. Bolaji Abdullahi ya kuma bayyana cewa ADC na ƙoƙarin gina jam'iyya mai ƙarfi da tsarin dimokuraɗiyya na gaskiya, inda ra'ayin mambobi zai zama ginshiƙi a yanke manyan shawarwari. Za a duba kundin tsarin mulkin jam'iyyar ADC. A wani ɓangaren na shirye-shiryen jam'iyyar, ADC ta kafa kwamitin duba kundin tsarin mulkinta domin sake fasalin wasu tanade-tanade da ake ganin za su ƙara ƙarfafa jam'iyyar. Jigajigan 'yan siyasa ne ke jagorantar kwamitin, ciki har da tsohon gwamnan jihar Imo, Emeka Ihedioha, da tsohon shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawa, Enyinnaya Abaribe. Jam'iyyar ta ce an ɗora wa kwamitin alhakin gabatar da rahoton farko da shawarwarin gyare-gyare ga kwamitin gudanarwa na ƙasa cikin kwanaki 30. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.